Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a yau a cikin wannan sabon bidiyon namu da yau. Wanda a cikin wannan bidiyon zan mana bayani akan yadda za ka iya yin magana da kowane yare a duniya. A baya na taɓa yin bidiyo makamancin wannan, to amma a wannan bidiyon na zo mana da wasu hanyoyi masu sauƙi, sannan kuma da yadda za ka bi ka yi dabaru daban-daban ka yi magana da kowane yare a duniya. Ma'ana za ka iya yin chatting a Facebook misali da kamar wani maybe ko bature ne kai kuma baka jin Turanci. To wannan hanyar za ta nuna ma yadda za ka iya fassarawa ka mai da shi ya koma yaren da kake fahimta. Ma'ana ya turo ma da Turanci, sannan kai kuma za ka yi amfani da yarenka ka gane me yake nufi dan kai ma ka yi mara reply. Za ka iya chatting da kowane mutum da kuma kowane yare a duniya. Dan ganin yadda ake yi, ku biyo mu a cikin bidiyon. Amma kafin nan, da Allah ina roƙonka, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, kada ka wuce ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Wa rahmatullah ‘yan uwa, kamar yadda ne muku bayani akan yadda za ka iya magana ko kuma chatting da kowane yare a duniya shine kamar yadda kuke gani, abin da za ka fara yi shine za ka fara zuwa Play Store ka ɗauko wani application. Amma zan mana bayani akan yadda za ka ga dukkanin bayanai na wannan application ɗin da kuma yadda za ka iya ɗauko shi cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Yau bayan ya buɗe mana wannan pejin, za ka zo direct ka danna nan gurin. Bayan ka danna, kai tsaye zai kai ka Play Store ka ɗauko wannan application ɗin ba tare da ka sha wahala ba. Kun gansa? To sai ka zo ka danna nan gurin inda aka rubuta shiga nan. To kun gani, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya kawo mana wannan application ɗin. Idan baka da shi, zai nuna maka alamar ka yi download. Sannan idan updating za ka yi, zai nuna ma alamar ka yi updating. Bayan nan sai application na gaba, shi kuma shi ma application ne da yake da matuƙar muhimmancin gaske. Za ka danna inda aka rubuta shi ma shiga nan, zai kawo ma wannan application ɗin. Bayan nan shi ma bayan ka riga ka ɗauko wannan application ɗin, yanzu sai mu je abu na gaba direct. Kamar yadda muke gani, yanzu ina so in yi magana, misali zan iya cewa ya kuke ko kuma ya kake. Misali kafin na yi, sai in canza shi ya dawo haka, sai in danna nan gurin translate, sai in sa misali how are you doing, how are you doing. Ko kuma in sa misali how market. Kun gani? To kun ga gashi nan yanzu ina amfani da shi kuma ina canja. Misali gashi nan da Turanci nake amma yana fassara min shi ya koma da Hausa. To haka nan idan Turanci kake so ka yi amfani da shi, zaka canja ya koma Hausa ko kuma Hausa ko Turanci ko kuma wani yaren daban, zaka danna nan gurin English. Kun gani, ga dukkanin yarika nan da kake so ka canja zuwa wani yaren daban. Haka nan nan ma idan Hausa kake so ko wani yaren ka canja, dukkaninsu zaka iya canja. Sannan idan kuma kana so ka yi switching daga English zuwa Hausa ya koma daga Hausa zuwa English, sai ka danna waɗannan kibiyoyin guda biyu. Kun gani kamar haka? To daga nan bayan ka yi ɗauko wannan application ɗin, dama za ka fara shiga nan ne, sai ka shiga nan gurin kamar yadda kuke gani, gashi nan ya nuna mu, sai ka zaɓi nan. Na ƙara maimaita mana don mu gani sosai. Yauwa, daga nan sai ka je ka ɗauko application na biyu da muka riga muka ɗauko, gashi nan mai suna Translate. Kai ma yanzu za ka je ka ɗauko dukkanin abin da kake so ya fassara ma, sai ka ɗauko shi ya fassara ma. Ni na riga na yi copying ne, to yanzu sai in zo in yi pasting a nan gurin. Kun gani, gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan misali an sa anyone you know who obtained first degree with first class or second class degree, waye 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 waye, gashi nan da jerin abubuwa. Nan kuma cikin bulin za ka gani duk wanda ka san ya samu digiri na ɗaya ko na biyu, waye waye, shi ma zuwa ƙarshe. Kun ga gashi nan ya fassara mana wannan. To don haka kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne kaɗan daga cikin hanyoyin da za ka iya fassara kowane yare zuwa wani yaren daban. Kun gani, nan ma gashi nan misali za ka canja shi ko ka canja nan ka zaɓo yaren da kake so. Daga nan nan ma za ka iya canja shi ka ɗauko yaren da kake so. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu na yau. Amma da Allah kada ku manta, idan bidiyon ya burge ku, kada ku manta da like sannan da yin sharing.